ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
Fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rana ta tara yau da fara azumin Ramadan mai albarka. Allah ka sanya mu cikin bayinka da suke cin amfani, da suke mora, da suke samun nasara a wannan wata mai albarka.
Amin.
Yanda muka fara cikin alkhairi, Allah ka samu gama cikin alkhairi ya arhamar rahimin. Ina tambayoyin mu?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa iyyakum. Wa iyyakum.
Tambaya ce yana neman ƙarin haske dangane da ayar da take cewa thumma atimmu siyama ila layl. Wasu fa har yanzu malam akan sai dare yayi tauraru sun fito.
Eto, kana neman ƙarin bayani kan wannan aya ta 186 a cikin Al-Baqara. Allah ya ce thumma atimmu siyama ila al-layl wala tubashirun wa antum akifuna fil masajid. Allah ta'ala ya ce sannan ku cika azumi zuwa dare. To sai ce wasu suna nan su sun kafe akan daren nan sai fa idan taurari sun fito tukun su sha ruwa. Dalilin su wannan aya. Allah ya ce ku cika azumi zuwa dare. Su kuma a fahimtar su in rana ta faɗi ai ba dare ba ne. Sai idan taurari sun fito tukun. To wannan ko shakka babu kuskure ne, domin mai bayyana mana Ƙur'ani shine Annabi Muhammadu. Mai Allah ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Suratul Nahl aya ta 44. Mun saukan maka da Ƙur'ani dan ka yi musu bayani. Saboda haka idan kai ka ce eh ayal Allah ya ce dare, ka koma zuwa ga mai fassara Ƙur'anin ma wanda Allah ya bashi. Shi ya jira rana ta gudu, ya jira sai idan tare sun gudu tukun? Ai bai jira ba. Rana na faɗuwa yake shan ruwa. Ashe shi ne daren. Kai ne baka gane ba. Idan ko ka ce kai za ka tafi kan ra'ayinka, to ba akan turba manzon Allah kake ba. Ya ji ka sani ma'anar, saboda haka wannan ɓata ce, wannan fahimtar. Kuskure ne. Na taɓa ganin irin wannan wataran a wani gari washi Oromi. Musulmi ne malam, an sha ruwa naga kowa ya zugun zugun da kofi a hannu. Na ce suka ce ai liman ya ce thumma atimmu siyama ila layl. Ce to me liman ya ce? Suka ce ai a bari sai dare. To inda sai dare yayi to ku bari sai 12 tukun ko? Kuskure kuka yi. Ai al-layl anan rana na faɗuwa shine daren. Dalili haka annabi ya nuna. A je fahimtar ka kake da kuskure. Domin ya ce na baka dan ka yi bayani, ya kuma yi bayani. Saboda haka wannan kan bata ce kuma kuskure ne. Allah ka gyara fahimtar mu.
Amin.
Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya ƙara haɓaka imani.
Wa iyyakum.
Tambaya yake cewa malam ya ƙarin haske dangane da gado inda ake cewa if laka rizqun.
A to ai wannan ai kamar formula ce ai. Ka gane? Waɗanda ba sa cin gado su ne aka tattara su a cikin wannan, kamar ka ce formula ɗin. Kamar ka ce misali BODMAS bracket of kaza kaza misali, kaga ai formula ce ko ba wanda ya san lissafi. Idan ka ce NEPA, ai kaga ainihin abbreviation ne aka takaita. To haka shi ma'anan ish laka rizqun. Waɗanda ba sa cin gado su ne an baki da shin mai ruwa da lamun da kaula sandara da zaira da ƙaunakai ko ka ce ƙaho, su ne ba sa cin gado. Su ne aka tara aka ce ish laka rizqun. Ainun adamul istihlal, duk ɗa da ya faɗo ba rai to ba magana gado game da shi, saboda ba shi da rai. Na biyu shinun ashakku fil maut, wa ya riga mutuwa. Ka ɗauki misali idan mata da miji, Allah ya kiyaye, suka hau mota zuwa tafiya sai suka yi haɗari suka mutu. Da aka zo kan gawarsu an kasa gane wa ya riga mutuwa.
Saboda ba magana gado aure. Saboda ba a da dahiru, saboda kaga shi fa gado wanda za a gada a tabbatar da ya mutu, wanda zai ci gado a tabbatar da yana da rai. To yanzu nan akwai gado tsakanin mata da miji, ba mu san wa za a ba gado ba, domin ba su wa riga mutuwa. To shine shinun ashakku fil maut, ba a san wa riga mutuwa ba. Kun ji na biyu? To sai dai a zamani irin na yau, kar a yi sauri. In likita zai yi amfani da na'ura da ƙwarewa ya gano mana cewa autopsy ɗinmu ko kowane irin suna misali suka faɗa, ya nuna mana cewa wane shi ya fara mutuwa. Zai yi a samu haka? In har an samu, to sai mu yi aiki da maganar likita domin ƙwarewa ne. An gane ko? Amma in muka zo muka taddu sun mutu ba mu san wa riga, nan babu gado, magana ta ƙare. Shine shinun karo na biyu. Kuna fahimta ta? Na uku, ish laka, sai lamun. Ɗan li'ani, ɗan da aka yi tsinatayya ba zai ci gado ba. Allah kuma ya faɗi wannan a cikin sura mai lamba 24, in ka ɗauko aya ta 4 zuwa ta 5 misali. Allah ya ce, walladhina yarmuna azwajahum wa lam yakul lahum shuhada illa anfusuhum fa shahadatu ahadihim arba'u shahadatin billahi innahu lamina sadiqin wal khamisatu anna la'at alai in kana min al-kadhibin. Sai Allah ya ce, wa yadru anha al-azab an tashhada arshan innahu lamina al-kadhibin wal khamisatu anna ghadab Allah alai in kana min as-sadiqin. Mutumin da ya ce da matarsa cikin nan ba nawa ba ne, a to kenan yana tuhumata da me? To ciki zai kanshi da kanshi ne? Ta ce to nawa? Ya ce ba nawa ba ne. To a je gaban alkali ya rantse ya ce wallahi tallahi ba ciki na ba ne. So huɗu haka Allah ce, arba'a shahadatin billah. A rantsuwa ta biyar shine Allah ce mi wal khamisatu anna lan taza in kana min al kadhibi. Allah ya tsine mai in ƙarya yake, cikin nashi ce ba nashi ba. Shine anna la'natullahi alai. Sace to shikenan, tsaya tsaya, kai naka, ke kuma zo ki rantse. Ita kuma ta ce wallahi tallahi ƙarya yake cikin shi. Har su huɗu. Ita kuma sai Allah ce wal khamisata anna ghadaballahi alaiha in kana min as-sadiqin. Allah yayi fishi da ita in dai yana da gaskiya cikin da'awar shi. To kaga ɗanan ya zama ɗan jale-jale. Shi ake ce da shi ɗan shege. Ku lura da kyau, ɗan zina ba shi ba ne shege, ko da dai a Hausa haka muke cewa. To wannan ɗa ya zama ɗan watan garariya, ba dama ka ce masa ɗan zina saboda rantsuwar da uwar ta yi. Ba dama kuma ka ce ɗan aure saboda uban ya kore shi. To ya zai yi ne? To ba zai ci gadon uban ba, amma zai gaji uwar. Ɗan li'ani kenan. Shine ish laka ainun, shinun, sai me? Lamun li'an. Aha, sai kafun ne ko? Sai kafun kaulasan, shine kufur. Babu gado tsakanin musulmi da kafiri, ko ba haka ba ne? To amma ina zuwa, ya halatta mutum ya aure kirista? Ya halatta ka aure ba yahudiya? To sai ka aure ta, sai ka mutu ko ta mutu, za a ci gado? Za a ci gado tsakaninku? Ya kuka yi shiru? To ai abin da ke wajabta gado aure ne, kuma akwai aure tsakaninku. To amma kirista ce ita, za ku yi gado tsakani? Ba gado, babu. Dalili saboda la yarithul kafirul muslim walal muslimul kafir. Babu gado. Aure wani abu ne kuma daban. Har ma in za ku ɗauki fatawar Ibn Taymiyyah, idan mutum ya aure mace kirista ko ba yahudiya sai ta mutu kuma tana da ciki, to ba za a binne ta a makabartan musulmi ba, kuma ba za a binne ta a makabartan kirista ko yahuda ba. Ya za a yi? Ce sai dai a je a samu wani fili can daban, filin fanfalake, a binne ta, amma fuskarta na kallon yamma, saboda shi yaron fuskarsa kuma na kallon alkibla. Ku duba, saboda biologically da yaro ke zuwa a cikin misali. Fatawa ce, na shigo muku da wannan ƙari kam. Saboda haka ish biyu, laka kafirci, huɗu kenan. Sai kuma arriqa, Bauta. Bauta takan hana cin gado. Shine al-Imam ar-Rahabi ya faɗa, yace wa yamna'u shakhsa min al-mirathi wahidatun min ilalin thalathi, riqqun wa qatlun wa ikhtilafu dini, fafham fa laysa shakku kal yaqin. Haka ya faɗa. Saboda haka ar-riq, servitude, mutum ya zama servant, bawan wani, to ba gado. Saboda da kai da kaya mallakan wuya ne. Idan mutum yana da bawa, ‘'ya'yan bawan ba za su ci gado ba, saboda da shi da ‘'ya'yan duk mallakan ubangidansa ne a lokacin da ake bauta kenan. Kun gane? Na dan ka tambaye ni akan wannan formula din nake warware maka su. Ainun, adamul istila; shinun, ashaq fil maut; lamun, al-li'an; kafun, kufur; ra'un, riq. Kun gane? Sai zai razayin zina, a'udhu billah. Dan da aka yi zina aka haife shi, to ai ba zai ci gado, saboda gado a gidan aure ake samu shi. Dan malam ya ce asbabu mirathil wara thalatha, kullun yufidu rabbahu alwiratha, wa hiya nikahun wa wala'un wa nasab, ma ba'dahunna lil mawarithi sabab. Abin da ke sa a ci gado guda uku ne. Aure, a tunan ba a yi auren ba, yaron ya zama ɗan gaba da fatiha, ɗan kwararo ne, da haka ba zai gaji wannan mutumin da za ka ɗauka uban shi ne, ba zai gaji shi ba. Amma ita uwar, uwa ai ba a rasa ta, suka ce zai gaji uwar. Kun ga illar zina kenan, Allah ka tsare mu da ita. Sannan kuma mun faɗi nawa kenan? Ishlaka rizqun, yawa, sai qafun ko qatlu, kisa. Wanda duk ya kashe wanda yake son ya gaje shi, to sai a haramta mai kisa ɗin gado. Dan sun ce manista ajala shay'an qabla awanihi uqiba bi hirmanihi. Manista ajala shay'an qabla awanihi uqiba ko yu'aqabu bi hirmanihi. Yayi gaggawa, misali yaro ya ce uban shi ya ƙi ya mutu da wuri, ya tsufa, ya kama yana ya ci tasa don yana cin tashi, sai kashe uban dan ya ci gado. To bayan za a kashe shi ma kuma ba zai ci gado ba. Allah ya kashe mu da tabewa.
Amin.
Ko mace ta halaka mijinta dan ta ga yana da kuɗi da yawa, kada ya maza ya auro wata ta yi musharaka, sai ta kashe shi, to ba za ta ci gadon ba, sai a haramta mata. Gashi dai Allah ya ba ta gadon, amma tun daga abinci sai a hana ta. Shine wancan ka'ida, wanda ya gaggauta abu kafin lokacin shi, sai a yi masa uquba ta hanyar hana shi. Ka ji ma'anan waɗannan abubuwa, ina fata ku riƙe. Don Allah, abin da muke so, in aka yi bayani na ilimi a dinga riƙewa, a rubuta. Ba ka zo gobe ka ce wallahi malam bara, malam ka ce kaza, kamar na tuna kuma sai na manta. La, ya kamata ka rubuta. Shi ilimi yana da sasari da dabaibayi. Dabaibayin ilimi rubutu. Da haka suka ce ma kutiba qarra wa ma hufiza farra. Imam Shafi'i yana cewa al-ilmu zainun wal kitabatu qaiduhu, qayyid suyudaka bil hibal al wafiqa, famin al hamaqati an tasida ghazalatan wa tatrukaha bayna al khalaiqi taliqa. Yace ilimi sainun, kamar kayan farauta ne. Yi maza maza abin da ka farauto na maraya da mazo da gada da barewa da waye-waye, maza ka ɗaure shi. Idan ka farauto kayan farauta ka bashi cikin jama'a, in ya ɓace, to kai ne kai galɓotaranci da sususanci. In ka sayo ragon layya ka bari a filin Allah ta'ala fetal aka sace, kuma ka ce ai Allah kaddara, sai mu ce kai wauta ne misali. To ilimi, daga cikin abin da ke riƙe maka ilimi, in kana bukatan ya zauna, to ka rubuta. Wannan shine bayanin. Allah ya samu dace. Tambayoyi sun kare ko? To dan shege zai amsa sunan wannan uban? A kware kuwa, tunda ai ita uwar ta kore, ta ce sam ba dan zina bane, uban shi shine wannan da ya kore shi. To amma ya rantse, ita ma ta rantse, shari'a ta tsaya wurin, sai a raba su. Har ma suna cewa ba aure tsakaninsu har abada, almutala'ina. To ya amsa sunan wa wannan uban bisa dalilin rantsuwar uwar. Ko da ya yakece shi, je ka yakece shi, amma zai amsa ka. Kiyama na nan, Allah zai hukunci. Shine ahkamul hakimina. Na fatan gane ko? Tunda ba zai amsa sunan uwa misali, ya ce Yusuf Maimuna misali, ba zai yi ba. A shari'a kana nasabta kanka zuwa ga uba ne. Araftum?
Na'am.
Khalas, tambayin sun kare. Jelan raƙumi da za mu yi, ina so mu ɗauko sunayen sahabban nan guda 10 ne, su nake so mu dinga bayani a kansu tun daga Sayyidina Abubakar har zuwa na ƙarshe, waɗanda aka ba su aljanna nan guda 10. Tunda muna da ragowar, insha Allah, muna da ragowar kwana 20 nan gaba ina tsammani? Na'am? To za mu samu su 10 ne, balle ba ne kullum samu, amma dai guda 10 nan in mun samu mun riskar da su, to tukun za mu shiga sa. Jiya ne muku shimfiɗa ne da Hajjaj ibn Ilab al-Bahzi as-Sulami. Za mu fara da Abubakar as-Siddiq ko da ba yau ba, amma ga taɓa kalashi. Abubakar yana da laƙabi guda biyar. Ana ce masa Siddiqu, ana ce masa Atiqu. Kuma ba Atiku ba, Atiqu. Ku za ku ce. Sunan kenan Atiqu. Mu ne muka bata muke ce Atiku da ke. Saboda haka akwai Siddiq, Atiq. Sannan ana kiransa kuma Al-Awwahu. Ana kiransa wato, subhanallah, ku tuna mini, as-sahibu. Ƙwarai gaske. Idh yaqulu li sahibihi. Ana kuma kiran shi al-atqa, wa sayujannabuha al-atqa. Waɗannan na ba ku muqaddima kafin gobe mu ƙara kan Sayyidina Abubakar, Allah ya kai mu, mu je ga aya ta gaba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذين قيل لهم كفوا أيديكم وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة فلما كتب عليهم القتال إذا فريق منهم يخشون الناس كخشية الله أو أشد خشية وقالوا ربنا لم كتبت علينا القتال لولا أخرتنا إلى أجل قريب.
Na'am.
قل متاع الدنيا قليل والآخرة خير لمن اتقى ولا تظلمون فتيلا.
Aya kenan ta 78 daidai cikin wannan sura ta 4, suratu An-Nisa. Allah ya ce, alam tara, shin baka gani ba? Duba ka gani mana. Kalli waɗannan da aka ce da su kuffu aidiyakum. Yanzu ba lokacin yaƙi ba ne tukun. Ku riƙe hannu, kar ku yi yaƙi. Farko suna ƙomaji, mun musulunta, ina jihadi yake? Allah ce ku dakata, gaggawa me kuke? Allah ce kalle su lokacin da aka ce da su kufu aidiyakum, ku kame hannunku ga barin yaƙi. Kawai abin da ake so wa aqimus salat. Wannan ana kiransa al'ahadul makki a Makka tukun kenan. Ku dai tsayar da sallah tukun, ko ba haka ba? Wa atu zakata, ku ba da zakka. Daga baya falamma kutiba alaihimul qitalu, lokacin da suke komajin yaƙin gashi ya zo da aka je barda. Lokacin da aka ce to an rubuta jihadi yanzu, ko fito, ina wancan komajin, ina azamar take? Sai Allah ya ce me? Idza fariqun minhum yakhshnas. Sai ga wata jama'a cikin sun fara zuƙewa, suna tsoron mutane. Oh, ai suna da yawa, kun ga adadin ku kuwa? Ai ku ne jiya kuka ce wallahi an rubuta yaƙin za mu fita, ga lokacin ya zo. Allah ce kalle su, suka fara tsoron mutane ka khashyatillah, kai ka ce yanda ya kamata a tsoraci Allah, au ashadda khashiya, ko tsoron ma har ya fi haka muni. Wa qalu, suka dinga cewa rabbana, ya Ubangiji, lima katabta alaina alqital, Ubangiji ka rubuta mana yaki yanzu. Kaji jiya me suka ce? Yanzu fa? To sai Allah ta'ala ya fayyace mana su, alamar imanin su na girgidi. Kun san girgidi ko yana rawa idan ba su kama hanya irin ta munafinci ba.
Dan me ka rubuta mana yaƙi akan mu ya Allah? Laula akhartana ila ajalin qarib. Ina ma ka ɗan jinkirta mana zuwa wani ɗan lokaci don mu shirya tukun. Da can ba ku shirya ba? Kuke ta komaji? Ya Allah, qul, to gaya musu, mata'ud dunya qalil. Daɗin duniya dai ɗan kaɗan ne. Dan duniyan kuke zuƙewa, to daɗi na duniya ɗan firiri cakurkuri fyandoro ne. Bai taka kara ya karya ba. Kai, bai ma ja abawa ya tsinka ba, ballantana ya taka kara ya karya. Ka kusan abawa tsinka ta ba wahala. To daɗin duniya ba haka yake. ‘Yar kaɗan ce. Malam ya ce, halid duniya wa ma fiha jami'an siwa dhillin yazulu ma'an nahari. Faqatinuha sari'u dha'ni anha wa in kana al-harisa ala thawa'i aw nurin. Wai duniya da abin da ke cikinta kamar inuwa ce da take gushewa da gushewar rana. Mai yunkurin zama a cikin duniya sari'u dha'ni anha, mai saurin rabuwa da ita ne, ko da yana da kwaɗayin zama a cikinta. Ya ce fa inna mata'a duniyana qalilun wa ma yujdi al-qalilu min al-mata'i wa sara qaliluha harijan asiran tashabbatha baina anyabis sibai. Yace daɗin duniyar ma akwai, wallahi babu yawa. Kuma wannan daɗin ma mai daɗin da wahalan samu, sai ka je ka samu zaki a makwancinsa tukun ka ciro daɗin daga haƙoransa. Kun gane Hausar? Duniya kenan. Kenan akwai wahala. To ashe gara ka tsaya ka yi wahala wajen bin Allah. Saboda in baka wahala bin Allah ba, ai ka wahala a banzan bazara. Da karuwa ta ƙi aure ta zauna a gidan miji, ko marin ta miji yayi, ba na ci ai mari ba ne. Ai dai ta samu lada ko? Da ta ƙi sai aka fasa kwarbar giya a kanta a gidan giya. To kaga kenan bata maru mari irin na sunna ba, akwai marin sunna ko? Ta ƙi, ta sha duka da kwalba irin na fasikanci. Ma'ana dai in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun. In kuna jin kuna shan wahala wajen bin Allah, yau kafirai su ma suna cin kwakwa wajen aikin banza. Amma ku wa tarjuna min Allah ma la yarjun. Ko kuna ƙauna daga Allah abin da su ba su ma tsammani ko kaunarsa. Allah ka datar da mu Akan diga digim ya rabbal alamin.
Amin.
Sarka suke cewa Ubangiji, laula akharta ilaina, ka jinkirta mana, ila ajalin qaribin, zuwa wani lokaci dan ƙarami. Shine kamar da muka ji Allah ce gaya musu daɗin duniya ɗan kaɗan ne. Wal akhiratu, amma ita lahira, Allahu akbar, Allah ka ba mu lahira. Khairun, ita ce mafi alkhairi. Ɗan adam yana da kwanaki guda biyar a duniya. Duk mutum kwanakinsa biyar ne. Ku ji su: yawmun mashhudun, da yawmun mawrudun, da yawmun la farko tukun yawmun mafqudun, na'am, da yawmun mashhudun, da yawmun mawrudun, da yawmun maw'udun, da yawmun mamdudun. Su biyar: mafqudun, mashhudun, mawrudun, maw'udun, mamdud. Su ne kwanakinka kowane mutum. To me nake nufi? Ba sai na muku bayanin sauran ba. Rana ta ƙarshe, al-yawmul mamdud, ran lahira kenan. Ita ce rana wadda ba ta da ƙarewa sam, rana ce ga ta nan ba iyaka. Ita ko duniya, ko ba a gaya maka ba, yanzu muna farkonta ne ko tsakiya ko ƙarshenta? Ina tambayar ku, ku bani amsa. Ina nufin duniya gaba ɗaya in ka kalle ta, a ƙarshe ake koko dai ana abinta? Ƙarshenta ne ai. Annabi sallallahu alaihi yana cewa lokacin da Allah ya aiko ni, tsakanin aiko ni da tashin kiyama nisan kamar haka ne. Ya ce lokacin da, to yanzu da aiko manzon Allah zuwa yau da Allah shekara nawa ne? To ya ce tsakanin aiko ne da tashin kiyama nisan kamar haka ne. Don Allah, tsakanin wannan yatsa zuwa nan kilomita nawa ne? Ok, magana kilomita ai babu. To in ka fahimci haka, to ka fahimci duniya ashe mai karewa ce. Kuma wani malami yake cewa adhanul mar'i hina tifl ya'ti Wa ta'khiru salati ila al-mamati dalilun anna ma yahu yasiru kama bayna al-adhani ila salati. Yace kiran sallan da wasu ke yi a kunnen jariri, ba wasu na kiran sallah ba a kunnen jariri, tare da hadisin bai inganta ba, musamman ma hadisin ta da iqama bai inganta ba, har shi ma na kiran sallah, amma a tafi. Yace kiran sallan da wasu ke yi a kunnen yaro, duk inda aka kira sallah, tunda an kira ta za a yi me? Sai ce kiran sallan da ake a kunnen yaro, amma a jinkirta sallah sai in ya mutu, tunda an kira sallah to sai an sallace ka kuwa. Sai ce shi ke nuna maka ashe rayuwar kamar kiran sallah a masallaci ne zuwa ta da sallah. Kun ji hikima? Ko gane hikimar ba? Ya ce ku ji waƙan da kyau. Adhanul mar'i hina tifl ya'ti, wai kiran sallan da mutum ke yi a lokacin da jinjiri ya zo, amma wa ta'khiru salati ila al mamati, a jinkirta sallah a kan shi zuwa lokacin mutuwa, Dalilin ashe yar manuniya ce, ashe annal hayata tasiru, ashe rayuwa duka duka kamar tsayinta tsakanin kiran sallah ne da tada sallah. Ya nuna maka me? Duniya za ta ƙare, ta ma ɗauko hanya, tunda alamomin ga sunan manzo Allah ya bayyana. Idan kiyama ta karato, duniya ta kusa tashi, ‘ya'yan zina za su yi yawa, cin amana zai yawaita, ya ce dukiya za ta yi yawa, ce za a yi ta yin kashe-kashe. Shi wanda ya kisa bai san da mai kisa ba, wanda aka kashe bai san laifin da ya yi. To dan Allah baya faruwa. Za a nemi ilimi ba dan Allah ba, don kwalin duniya kawai. A to duk ba ma yi, astaghfirullah. Mai ƙarfi zai danne mara ƙarfi, ‘ya'ya su butulce ma iyayensu, duniya za ta takura ta zamanto ‘yar cakurkura. To me kake gani ne? Ƙauyenku da ka taso shekaru 30, in ka je sai ga wurin ya tsuke. Allah ka ce to ai muna yara wurin na da faɗi, yanzu ya aka yanzu nan. Saboda akwai adireshi da ke nuna cewa kiyama ta karato, ba ma sai ka faɗa ba. Allah ce iqtarabatis sa'atu wan shaqqal qamar, ba Allah ya faɗa ba? Kiyama ta kusato tunda wata ya sauko ya dare akan dutsen Jabal Abi Qabais. Kenan abin da muke cewa bisa wannan aya mai girma, Allah ta'ala ce me? Wal akhiratu khairun, lahira ita ce mafi alkhairi, amma liman ittaqa, ga wanda ya tsoraci Allah. Allah ka sanya mu cikin su ya Allah. Allah na jaddada maganar taqwa. Wallahi malam, Allah na jinjina maganar taqwa. Tsoron Allah, tsoron Allah, saboda agun Allah baka da kasuwa idan babu taqwa game da kai. Kuma taqwa shine yin yi ka bar na bari, ka zauna lafiya. Allah ka ba mu ita fili da ɓoye.
Amin.
Kuma ya ce inna akramakum inda Allahi atqakum inna Allaha alimun khabirun. Aya 13, Sura 49. Kenan ba magana kabilar ka bace, matsayinka a gun Allah taqwa. Kaga Bilalu, Sayyidina Bilal bakar fata ne irin mu, amma saboda taqwa dan aljanna ne. Gashi ba balarabe ba ne. Abu Lahabin dangin annabi ne, amma tsinanne ne dan wuta saboda rashin taqwa. Wanda yafi girma gun Allah mafi tsoro. Allah ka ba mu wannan.
Amin.
Wala tuzlamuna fatila, ba kuma za a zalunce ku ba fatila, daidai da ɓantorin ɗan wato rufin hancin dabino. Aya ta gaba.
أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة. وإن تصبهم حسنة يقولوا هذه من عند الله وإن تصبهم سيئة يقولوا هذه من عندك قل كل من عند الله.
Na'am.
فما لهؤلاء القوم لا يكادون يفقهون حديثا.
Haɗa da ta gaba.
ما أصابك من حسنة فمن الله.
Na'am.
وما أصابك من سيئة فمن نفسك وأرسلناك للناس رسولا وكفى بالله شهيدا.
Sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam. Allah ta'ala ya ce, aina ma takunu, duk inda kuke, yudrikkumul mautu, mutuwa za ta kai muku farmaki ta tadda ku. Mutuwa ba ka da maɓuya daga gare ta. Mutuwa ba ka da, ba ni da, ba ku da, ba su da, ba mu da malaba inda za ka laɓe gabarinta. Saboda mahaliccinta ya ce, aina ma takunu, duk inda kuke, yudrikkumul maut. To bari muku tambaya, tambaya ta tajwidi. Shin wani ce aina ma takunu yudrikukumul maut, yudrikukum, saboda kaulasan ne guda biyu, yayi daidai? To ya ka kaulasan biyu, yudrikukumul maut. Shi makarancin mu ai ba haka karanta ba, yace yudrikkumul maut. A to me ya cinye kaulasan farko? To sai wani ya ce to ai ni naga kaulasan ne biyu kafin biyu, ni zan ce yudrikukumul maut. Yayi daidai ko bai daidai ba? Na'am, yayi daidai? Wace murya ce na ji ta faɗa? Yayi daidai? Yayi kuskure. Menene dalilin kuskuren? Eh, akwai dalili ai. Yudrikum ana kiransa idgham mutamathilain, ko ba ka ba? Da jinsi da kamanni ɗaya ne, kawala sadaka zaka shigar da cikin ɗaya. Yudrikumul maut. Araftun? Duk inda kuke mutuwa za ta riske ku. Mecece mutuwa to? Suka ce mutuwa yanayi ce, wata halitta ce wanda kan zamanto dalilin katsewar alaƙar ruhi da gangan jiki. Shikenan. Kaji definition na mutuwa. Ita kanta mutuwa Allah ya halicce ta. Dan ya ce allazi khalaqal mauta. Kenan halitta ce. Saboda wata halitta ce wanda ta zamanto dalilin katsewar alaƙa tsakanin gangar jiki da ruhi. Da aka halicci gangar jiki sai aka ce rai zo ka zauna a wannan unguwar, wannan jikin mai suna jiki na lokaci kaza, duka duka shekara kaza, shekara 130, kai rai zauna na minti 1 kawai. Baya faruwa ne? Ɗan da aka yi ɓarin shi, ai sai da rai ya zauna. Mai duka ya ce ba na son ka zo duniya, koma inda ka fito. La ilaha illallah. Kun san Allah? In na ji an ce jariri an haife shi ya koma, ni dai kam sun ce Allah sarki ya ji daɗi. In na kalli duniya, na kalli bala'in da ke ciki, na kalli mutuwa da muke fuskanta, na kalli zunubaina da kasawata, sai mu kaina kuka, ce shi ko wannan yaro wa ya taɓa, wa ya saba, Allahu a'lam. Sai ka ce ya ji daɗi, musamman kuma ɗan musulmi ne. Amma kai da alƙalami ya dinga kai kawo a kanka na lada da zunubi, to ka shiga taitayinka. Shi ya tafi, ƙila ma ya zamanto dalilin ceto ga iyayen shi. Ba ya tabbata hadisi ba? Saboda mutuwa wata halitta ce, ina maimaitawa, da ke zamanto sababi na katsewar alaƙa tsakanin gangan jiki da ruhi. Ɗaya kenan. Mutuwa tana da ɗabi'u kamar biyar. Farko dai ita ba ta jira, wannan halinta ne. Na biyu, ita mutuwa ba ruwanta da waye kai. Kawai tana yi ne indiscriminately, ba ruwanta da kai malam ne, almajiri, basarake, a'a. Na biyu kenan. Na uku, ita umartatta ce, bisa umarni mai duka take aiki. Na huɗu, ba ka ganinta. Da ɗan adam yana ganin mutuwa kuma da yana da iko akan da ya bindige ta. To ba yadda ba, haka take zuwa kawai. Sannan na biyar cikin halin mutuwa, ita ke mayar da 'ya'ya marayu nan take. In ka so ka ƙara na shida, Ita ke mutum transfer, ta ɗauke shi daga gida ƙerarre, ni'ima ni'imtacciya, ta mai da shi ɗakin turbaya. Sai ka ce jiya gashi nan, yau gashi nan. Na sha gaya muku abin da ya faru game da marigayi Abubakar Audu, tsohon gwamnan Kogi, Allah ji kanshi da rahama. Bayan ya rasu, dan abin ne yana cikin kwakwalwata sosai, sai aka nuno hoto, aka ɗauko ofis ɗinsa na executive governor a Lokoja, sannan suka ɗauko kabarin. Kasan mutane hanyar WhatsApp ɗin misali, sai suka ce, "He was once here, now he is here." Once, a da yana nan ofishin, yanzu kuma ga inda yake, ga ofishin, ga kabarin. Ba san ja maka aya ba, ya ishe ka karatu ga mai hankali, ko ba za ka ce ƙarya ba ne. Araftum? Saboda Allah ta'ala ce duk inda kuke mutuwa za ta riske ku fa. Haka ne kuwa?
Na'am.
Walau kuntum fi burujin mushayyada, ko da kuna kan benaye, shine buruj, burji. Kana da irin su Burj Khalifa a Dubai, burj, burj, burj. Ai suna suka sa. Mansion, gida na isa, suna ce da shi burj. Kana da ƙasashen da suke da ginin da in ka ɗaga kafin ka gani sai hularka kusan ta faɗi. Kaga hawa 120. Twin Towers na America hawa nawa ne? To Allah ce ko da kuna cikin irin waɗannan gidaje can ƙololuwa, kuna ganin ba mai ganin ku, mutuwa za ta je. Ita ba ta buƙatar permission, ba ta buƙatar visa, ga ta ta zo. Allah ce walau kuntum fi burujin mush, walau tufidul mubalagha fil ibtiad fi itqan al biniya, ko da kuna cikin buruj, wato ainihin gine-gine na isa, in ka so ka ce fada-fada na isa, mushayyada, waɗanda aka ƙera aka kyautata gininsu daga attashid, mutuwa sai ta riske ku. Allahu akbar. Sannan kuma sai Allah ta'ala ce me? Wa in tusibhum hasanatun yaqulu hadhihi min indillah. Allah ce kafiran nan na Makka, in wani abu ya same su mai kyau, suka ci riba a kasuwanci, kaga hasana ce, suka samu haihuwa, hasana ce, sai su ce a wannan daga Allah ne. Wa in tusibhum sayi'atun yaqulu hadhihi min indik. In suka gamu da talaulautuwa kuwa, wato bala'i ko annoba ko tajrifi ko mayata, sai su ce Muhammadu ne janyo mana haka, saboda yana zagin gumakanmu, da haka suka yi fishi suka azabtar da mu. Kenan canfi ba dan yau ba ne. Arabtum?
Na'am.
Sai Allah ce me? Qul kullum min indillah. Gaya musu da mai kyau din da mara kyau, min indillah, duk daga Allah ne. Fama li ha'ula'il qaumi la yakaduna, me ya samu waɗannan mutane? La yakaduna yafqahuna haditha, ba sa fahimtar mazance. Na ce ya hada da aya ta gaba domin suna da alaka ne, sai mu fassara su. Sai Allah ce ma asabaka min hasanatin fa min Allah. Duk abu mai kyau in ya same ka to daga Allah ne. Amma wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsika, mummuna kai ka janyo. Wa arsalnaka lin-nasi rasula, mun aika da kai. Mun aika ka. Har ka ce mun aiko ka, Hausa ba ta yi ba. A Hausa orthography sai dai ka ce mun aika ka ko mun aika da kai, ko ka ce mun aike ka, ba mun aiko ka ba. Masu faɗa suna kuskure a Hausa. Mun aike ka zuwa ga mutane rasulan, a matsayin manzo, wa kafa billahi shahida, kuma Allah ya shaida ne akan haka. To in ka kalli ayar da kyau da ayar da ta wuce da wannan, sai ka ga kamar akwai cin karo ko? Ina littafin Allah? Dalili, aya ta farko Allah yana cewa da mai kyau da mara kyau duk daga waye? Amma aya ta gaba sai ce a'a, mai kyau daga Allah ne, mai kyau daga kanka ne. Mummuna, afwan, kai ka janyo. Amma aya ta ce duk daga Allah ne. To nan ake samun sarƙaƙiya, ya za ka warware su? Sai ma abota ilimi, Allah ya ƙara musu albarka, ya ji kansu wanda suka cikin su, Allah ka samu ya koyi da su. Sai suke cewa abin da ake nufi da suka ce in mai kyau ya same su su ce daga Allah ne, mummuna daga gare ka ne. Allah ya ce a'a, mai kyau daga Allah ne, mara kyau kai ka janyo. Eh, da mai kyau da mara kyau duk daga Allah ne ta fuskar halitta. Abin da ake nufi kenan ta fuskar halitta. Yanzu ka ɗauki misali, da zakara da maciji, wanne za ka sa a ɗaki ku kwana tare? Na'am? Shi maciji mai laifin shi? Kamar duk waye su? To shi ne ma'anar duk daga Allah ne. Eh, by default, ta hanyar halitta. Giya ba haramun ba ce? Waye halicci kayan haɗa giya ɗin? Shayi ba daga Allah ba ne? Wanne ne za mu sha shayi? Wancan haramun ne. Amma duk waye mahaliccin? Amma ya baka hankali, eh, na yi wannan dan ka san hikimata ne. Wannan na halatta, wannan na haramta. To da Allah ya ce duk daga Allah ne, eh, ta fuskar wannan suna kiransa alqada'ul kauni ko alqada'ul qadari. Ba ku gane ba ku? Wani mutum dan uwansa ya sata, sai ce da Sayyidina Umar, ya sarkin musulmi, Allah ne ya kaddara mai sata. Ka ƙyale shi. Ya ce eh, Allah ya kaddara ya sata, kuma Allah ya kaddara sai mun yanke hannun shi. Kun gane? Saboda haka da mai kyau da mara kyau daga Allah ne. Sai Allah ya ce me yasa ba su da tunani ne? Amma a nan gaba sai Allah ya ce mai kyau daga gare ka ne. To wannan suna kiransa alqada'u shar'i, hukunci na shari'a. Wancan misali da na baku, da ka sa zakara a ɗaki, zakara zai sare ka ne? Ba kai ne ma za ka sare wuyan shi ka yanka ka ci ba? To kaga hasana kenan. Da ka je ka ɗauko, ko in ce ya je ya ɗauko kumurci saboda sakarci, kumurcin ya ta'addanci, da Allah laifin waye? To shine famin nafsika kenan. Wancan ta fuskar halitta, da mai kyau da mara kyau duk daga Allah ne. Amma ta fuskar shari'a gashi. Saboda wanda misali yayi sata, eh, Allah ne ya hukunta. Mun ji Allah ne ya hukunta, kuma Allah ya ce a yanke hannu. Ban gane ko kun gane ba. To akwai misalai da yawa a nan. Shi yasa misali likita in ya ce da kai maganin nan ka sha so biyu a rana, ƙwarewa ce, kar ka sha sama da haka. Mutum ne fa Allah ya ba shi ilimi, yana iya kuskure, amma ka da ka bi dokar saboda kana kiwon lafiyarka, amma ka tsare. Kuma shari'a inda za ka sha maganin ka hambuɗa sau 10 ka mutu, to za a hukunta ka kashe kanka. Za ce ai ga abin da likita ya ce, me yasa ya kauce? Tunda kai ba filin ka ba ne alal misali. To idan dan adam kenan ya ce ga doka ka bi, to Ubangiji mahalicci fa. Kaga komai a rayuwa na da ka'ida. Yanzu idan ka su kwano mota, ka zo gangara, ga mutane a gabanka, me za ka taka, totur ko birki? Sai ka ce ba komai, Allah mai taimako ne, sai ka kunzuma wuta ka taka totur. Me ka yi? Kashe kai. Hukuncin waye? Laifinka ne. Ka'idar a nan ka taka birki. Ga misalai da yawa. Saboda wannan shine wannan ma'anar ayar, ka gaya musu ma asabaka min hasanatin fa min Allah. In ka ga mai kyau daga Allah ne. Ba muna azumi ba yanzu? Ai mai kyau ne. Ba za mu samu lada ba? Allah zai ba mu, ya ma ba mu insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Kaga hasana kenan. Sai wani ya ƙi, zai gamu da wato sayyi'a, fa min nafsika. Dan ƙi kai, ya baka lafiya, kaga wata din kuma an sanar, kuma kaga mumine suna yi, sai ka zaɓi ka zama daban da su, kuma kana ƙadir kai cikin su kake misali. Araftum? Suna son ku gane bambanci tsakanin alqada'ul kauni da alqada'ul shar'i. Akwai hukunci na yanayin halitta, akwai hukunci na shari'a. Saboda haka Allah ya ce mun aike ka ga mutane. Nan sai Allah ce wa arsalnaka, ya ce lil arab, ya ce li ahli Makka, linnasi jami'a, ga dukkanin mutane. To wannan shi ke nuna maka abin da muke kira alamiyatul risala ta'addudiyyan. Saƙon manzon Allah yana da gamewa ta fuska biyu.
Akwai alamiyya geografiyya ta'addudiyya, akwai alamiyya ta'abbudiyya diniya. Abinda muke faɗa da Turanci, wato the universality of Islam geographically, universality devotionally. Geographically, manzon Allah bai taƙaita ga geography ɗin Makka ba kawai, duk duniya shi manzo ne. Kun gane? Shine geographical nature na wannan universality ɗin kenan, gamewar. Sannan kuma wannan saƙon yana da abin da muke kira devotional universality, wato gamewa ta yadda ibada a Musulunci komai ibada ne. Akwai universality a ibada. Mu a Musulunci, cinka ibada ne, kwanciya ibada ne, sa zobe ga inda manzo Allah ke sa zoben shi a yatsan ƙarshe, don kusan da wannan. Amma ya halatta ka sa anan, amma in sunna za ka bi cikakkiya, ga inda yake sa zobe alaihi salatu wassalam. Ka san komai sunna ne. Cin aswaki, kwanciya ɓangaren dama, shiga ban ɗaki da kafar nawa ne, kafar hagu, ka fito da kafar, yani komai naka. An gane? Neman aure, kusantar iyali, komai an ba wa kulla shay'in fassalnahu menene?
Tafsila.
Tafsila. To wannan shi muke nufi da gamewar Musulunci ta fuskar ɗaiɗaikun mutane da gamewar Musulunci ta fuskar ibada, komai ibada ne. Saɓanin Bature da ke cewa Allah daban, addini daban. Wai render unto Caesar what is Caesar's and unto God what is God. Wannan ƙauyanci ne, kidahumanci ne. Allah daban, mu a Musulunci alhamdulillah shiga ban ɗaki ma ibada ne. Siyasa ibada. Shi yasa duk ɗan siyasan da ke cewa mun karo kawo mana addini cikin siyasa, muka ce ku ji tsoron Allah. Wallahi sai mutum ya ridda in kai wannan magana. Sai ka yi ridda. Ba abin da ba Musulunci ciki. Sannan irin waɗannan 'yan siyasan suke ci da Musuluncin, sai su liƙa hoto na kamfen har da rawani wani lokaci na munafinci don a san musulmi ne. Kenan ashe kun sa rigar Musulunci da zaɓe ku kenan misali. Ba haka ba ne? Inda ɗayansu zai yi shiga irin na waɗancananka. Kun gane? Ka yi shiga irin na waɗancanan ka zo Kano, wani tsoho zai ce wannan ai kafiri ne. Ka yi shiga irin na can ka je Sokoto ka liƙa posta, sai ce a wanga walla kahiri na. Ba ni zaɓa nai kahiri na. To amma sai kai shiga irin namu dan a san kai musulmi ne. Ashe kuna ci da Musulunci, wasu ku sannan ku ce ba addini a Musulunci, ba siyasa a Musulunci. Muna faɗin wannan don mu san kuskure ne, mu kiyaye lafazin da za mu faɗa. Su abokanan zaman mu sun taɓa nuna maka ba addini a siyasar su? Sun taɓa? Cocin su a fili suke yi, ba sa shayi. Fastocin su shiga su yi magana, su yi kamfen, su zagi musulmi ƙarara, ba mai cewa ƙala. Ba ka jin munafinci sai musulmi. Kullu kullu don Allah ya hankali. Wani irin hankali? Ai hankali shine a faɗi gaskiyar magana ta ƙare. Kai ne baka fahimci haka ba saboda idan ka ya rufe kana son kai mulki. To mu kiyaye. Addini shine jigon rayuwarka. Allah ka sa mu kiyaye shi yadda Allah ta'ala yake so. Wa kafa billahi shahida. Allah shine maishi akan shaidar cewa manzon Allah lallai manzo ne na dukkan duniya. Shin kuna tsammani saƙon manzon Allah ya taƙaitu kan mutane ne kawai? Har da aljannu? Har da aljannu. Kun gane ko? Har da aljannu. Domin aljannu da suka ji ana karatun Quran suka ce ansitu. Aya ta gaba.
من يطع الرسول فقد أطاع الله ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا.
Man yuti'ir rasula, ina ɗaliban nahwu, man yuti'ir rasul, asali man yuti' al'ain majzuma, na'am, bisukun. Tayyib, aina sukun? Sai ka zo ka ce man yuti'i, kuma sai ka cire ɗauri ka sa kasara. Saboda me? Saboda man fi'il shart, ko kuma ka ce harfin shart. Yuti' fi'il shart, faqad ata Allah Jawab shart. To amma me yasa ba a bar ɗauri akan an baki ba? Saboda khishiyata iltiqa'i sakinain fa hurrikat al-ayn al-madmuma ko al-majzuma al-maskuna bil kasra makhafata iltiqa'i sakinain. Wannan abu ne gwari-gwari, yana cikin musallamat nahwu a mataki na ƙasa-ƙasa, ba ma sai ka je nesa ba. Saboda kenan man yuti'ir rasul, duk wanda yayi wa manzon Allah da'a sallallahu alaihi wasallam, to ku sani faqad ata Allah, ya bi Allah. Annabi ne kadai Allah ya bashi wannan lasisi. Shi kadai ne ya ce in ka bi shi ka bi ni. To ya wani zai zo kuma ya ce da kai shine wani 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 wani, ya saukar da kai daga turban annabi ka bi shi, bayan shi ba shi da wannan garantin a Qur'ani? Ka san halaka ne. Anan ne bida ake cin kasuwa ta agun waɗanda wato aka musu sakiyar dabaruwa. Allah ka tsare mu. Allah ya ce man yuti'ir rasul, bai ce man yuti'i shaykha ko waliyya ko sahabiyya ko malaka, la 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 la, man yuti'ir rasul, period. Duk wanda ya bi manzo na, faqad tabbas ata Allah, ya bi Allah. Wa man tawalla, wanda kuma ya juya baya ya ƙi, to ai Allah ce fama arsalnaka alaihim hafiza, dama ba mu aiko ka mai gadi a kansu ba. In anta illa menene? Nadhir. Ko ba haka ba? Lasta alaihim bi musaitir illa man tawalla wa kafar. Ka yadda sako kawai. Shi yasa Imam al-Bukhari da Muslim suka fidda hadisi, hadisin Abu Hurairah. Manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam, ya ce kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Qalu wa man ya aba ya rasulullah? Qala man ata'ani dakhala aljannata wa man asani faqad aba. Bukhari da Muslim. Annabi ce al'umma ta duk za su shiga aljanna sai wanda ya ki. Suka ce wanda ya ki kuma? Manzon Allah wa zai ki? Sai ce to ai wanda ya bi ni dakhala aljanna, wanda ya sa ga sunnata ya ƙi kenan, ya ƙi kenan, ya saba ni. To kaga ta yi daidai da wannan aya, wa man tawalla, wanda ya kau da kai gabarin biyar manzon Allah, to ya manzon Allah fama arsalnaka alaihim, ba mu aiko ka mai gadi ba, kai kayi naka kenan. Ko kai ne a fagen da'awa, me yake wuyanka? Ka yadda sako, baka da ikon tilasta mu wani. Shi yasa rashin fahimtar irin wannan karantarwar sai ka ga samari wasu sun faɗa cikin haɗari. Yanzu ka ɗauki misali, idan ka je, zan ba da misali, a ce jami'an tsaro ne sun zo da igwa da bindigogi da masu gadi suna cashe wasu, ga mata ga giya a wurin. Kai kuma ka zo ka san annabi ya ce wanda ya ga munkari ya canza shi, kuma ga suna munkari amma ga bindigogi, ya za ka yi? Sai ka wasu da duka, ka ce a'udhu billah, subhanallah, ka dake su. Wani ya ce haka zan yi, in an kashe ni na samu shahada. Muka ce ba shahadar kuda kenan wallahi, san ba shahada ba ne, saboda ka kauce ma method na Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce wanda ya ga munkari ya canza, in ba shi da iko, to kai baka da iko a nan. To sai ka ga wasu samari ba sa fahimtar nasoshin, sai a yi cakuɗe. Amma inda za ka zo jikin masallaci ka ga an leƙa hoton giya, a billah, ai ba sai ka tambayi liman ba, cire shi nan, kana da iko. Kuna ganewa ko? Saboda ya'ani ƙa'ida kenan, shi canza munkari yana da mataki. Akwai canza munkari da ɓanna, aikin masu mulki ne, baka da iko, shine biye bihi kenan. Gwamna zai iya, shugaban ƙasa zai iya, kaza kaza. Kai kana da iko ne? Inda kake da iko a gidanka, to za ka yi biye da ka, don za ka iya tsala ma ɗanka bulala in baya sallah in ya kai shekara 10, duka ba mai fasa kashi ba, wannan a gidanka ne. Na biyu, ba za ka iya canza da hannu ba, eh to ka faɗa da baka. Wannan aikin malamai kenan, su faɗi. Okay, sannan na uku, baka da iko ma faɗan, baka da dama, to ka ƙi a zuci. Waɗannan matakai uku in ka rasa su, annabi ce fadhalika ad'aful Mafi rauni imani kenan.
iman.
To da zaran mun aje wannan tsari na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, za a samu matsala. Wani zo maka da tunanin shi da ra'ayin shi, kaza kaza, za mu kafa shari'a mu mutu. Yawa ke tsoron mutuwa ne?
Abinda ake cewa ka bi salon Annabi Muhammad. Kai mutuwa mai azanci man, kai mutuwa mai dalili. Allah ya ce salon wa ka bi? A Allah, an kashe ni ne saboda kai. Allah ya ce ƙarya kake. Shine abin tsoron mu riƙe manhajin Annabi. Ku nisanci irin samarin da suke buƙata a ji wai liman yayi wani komaji akan mimbari, Allahu akbar. Wannan ba shi ba ne. Suna jin bindiga ɗau, duk sai su gudu. Ba Allahu akbar din. So a kiyaye, ba wani makhluki da ke tsoron ya mutu, amma abin da muke cewa ka bi tsarin manzo Allah sai ka zauna lafiya. Allah kai mana arzikin kiyaye tsarin shi da dokokinsa. Hal hana alwaqtu? Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.